Shi in ya shiga cikin ƙasa sai ya tsaya, kai kai tsammani gimshiki ne, ashe mutum ne. Wai bayan ɓangaren shi yana cikin ƙasa, in ka gan shi kai tsammanin cewa iccen dabino. Iccen dabino a tsaye zai kai metar nawa? Ba ƙasar centimeter 5. To su wani ɓangaren su yana cikin ƙasa, amma ga su haka a tsaye. Allah ta'ala ya gama da su. Sai Allah ta'ala ya gaya waɗanda suke kafirci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke ganin sun isa, suna da ƙarfi, suna iya yin kaza. Allah ya ce na halakar da Adawa, bincika kai yawo zaka ga gidajensu, amma su kin fa hal tara lahum min baqiya, kaga sauransu? Tunda babu sauransu, Allah ya halakar da su. Bi ma'ana kar ka yi abin da suka yi wa Allah, domin Allah zai maka abin da ya musu. Ina fata mun fahimta. To shine ana Allah ta'ala ya ce wa fi adin iz arsalna alaihim ar-rihal aqim. Allah ya ce ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramin. Wannan iska ba wani abu da take bari in dai ta biyo kansa, face sai ta mai da shi kamar ciyawa da dabbobi suka ci suka tattake sauran. Dan adam ne ya zama yanda ka san ciyawar da dabba ta taki, ai za ta yi rugurgu da shi ne ko? To haka iskan nan ta yi daidai da su. Haka Allah ta'ala yi wa Adawa, mutanen Annabi Hud alaihi salam. Waɗanda suke masu kama da su, su ma wurin ƙarfi da kuma jiki, su ne Samudawa, mutanen Annabi Salih alaihi salam. Su ma sun kangare wa Allah, su ma ba su kai labari ba. Ka karanta ko? To shine bayan Allah ta'ala ya ce ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karamin, sai ce wa fi Thamud iz qila lahum tamatta'u hatta hi. Wa fi Thamud, ay wa fi qissat Samud, a cikin qissar Samudawa da labarin al'amarin su, Allah ya ce akwai aya ga mai hankali da yake jin tsoron gamuwa da Allah. Iz qila lahum, lokacin da aka ce da su tamatta'u, ku dan ji daɗi a rayuwarku a cikin gidajenku, hatta hin, hayya zuwa wani lokaci. Hin ɗin nan wani lokaci Allah ya bayyana shi a wata aya, ya ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam zalika wa'dun ghairu makdhub. Ku ji daɗi a cikin gidajenku tsawon kwanaki guda 3, azaba za ta zo. Suna cewa yaushe ne? Yace zalika wa'dun ghairu makdhub, alƙawali ne wanda ba na ƙarya ba. Allah ne ya ce bala'i yana nan tahi nan da kwana 3, kowa ya jartin shi ya ji daɗin shi, amma wallahi bayan kwana 3 ba wanda ya isa ya rutsa. Me ya faru da su? Da Annabi Salih alaihi salam ya zo ya kira su zuwa ga Allah, inda zai gagari wani koya, sannan kuma huwa mashhurun bi tahaddi, tare da shi akwai tahaddi, bi ma'ana kalubalanta, in kun isa ku yi irin wannan. Ina ba zan fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da mu'jizozi masu yawan gaske, babba daga cikin su shine Alqur'ani. Shi yasa malamai suka 1440 da wani abu ba wanda ya sai kawo irin wannan. Ai ko koyon abu ne aka ce kai ka iya koya, amma me yasa ba sa iya irin wannan? Domin magana Allah ce, yanda Allah ya bambanta da bayinsa, haka magana Allah ta sha bamban da ta bayinsa. Ina ba zan fahimta. Amma mu'jizozi da suka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Annabi Salih alaihi salam suka ce mishi idan kai annabin Allah ne da gaske, to muna so ka zo muna da wata mu'jiza. Yace a ku za ku zaba me kuke so? Suka ce muna son taguwa. Sai da suka domi wani dutse mulmulalle wanda ciyawa ma ko ice baya fitowa akan shi. Suka ce wannan dutsen shi muke so ya tsage taguwa ko raƙuma ta fito. Yace to in ya fito, in ta fito fa? Suka ce za mu yi imani, mun san Allah ne ya turo ka, inda gaske ne ka roki Allah. Annabi Salih alaihi salam ya daga hannu ya roki Allah. Su suka nuna dutsen, ba shi ne nuna dutse barantana a ce ko ya rarake dutsen ne ya sa taguwar daga ci. Su suka zaɓa, su suka yi komi a gabansu. Suna gani suka ga dutse yana ƙara, har wasu ma suke ja baya suna tsammanin fashewa ne zai, kar abin ya shafe su. Dutsen nan yana ƙara, yana kumbura, yana ƙara, sai suka ga ya rabe biyu. Yana rabewa sai taguwa ta wuto. Ita ma taguwar da ta wuto kuma da ciki. Dutse ya tsage daga cikin shi, taguwa ta huto, sannan taguwar ita ma a cikinta akwai iya. Wannan taguwar ta huto a gabansu tana yawatawa ta kewaye cikin, suka tabbatar taguwa ce, sannan ta duka ta a hiɗe ta. Sai ce to ku kuka nema, dabba ba ta rayuwa sai ta ci sai ta sha. Ba ce ku shayar da ita, ku ciyar da ita ba, amma ku bar ta ta sha ruwa a rijiyar da kuke sha. Sai dai ba a ce In za ta sha ruwa rana Asabar, ku ba za ku samu komi ba. A Asabar in za ta sha ruwa, ku ba za ku sha ruwa ba, amma kowa ya zo ya tatsi nonon taguwa iya abin da yake so. In randa za ka cika, ka zo ka tatsa, amma a ran nan ita za ta sha. Ana nan ana nan suka rinka magana cewa wannan abun ba zai yi ba a garinmu, a ce akwai ranar da za mu sha ruwa, wata ran dabba za ta sha ruwa. Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah ya ce wala yakhafu uqbaha. Faqala lahum rasulullah naqatallah utruku naqatallah la tu'dhu naqatallah, taguwar Allah ce, ku kiyaye ta. Abinda ake so da ita, ku shayar da ita ruwa, bi ma'ana ku barta ta sha ruwa. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi, sai ta mi wasu kuya, ku ƙyale ta da shan ruwanta, ita ta sha ranar nono, ku kuma ba za ku sha ba. Amma Allah ta'ala ya ce faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqiha fakadhabuhu fa'aqaruha. Suka karita Annabi Salih, suka soke ta. Waye ya soke ta? Allah ta'ala ya ce idhin ba'atha ashqaha. Lokacin da suka tuna ashqaha ne, Allah ya jarbe shi ga tsananin talauci kuma baya da kyau, mummuna ne, ya rasa wadda za ta aure shi. To akwai wata lalatacciyar mata tana da ɗiya kyakkyawa a gari shi. Manyan mutane suna zuwa, kowa ya zo ya ce ɗiya yake so. Ita kuma tana muguwar adawa da Annabi Salih alaihi salam. Ta ce wannan ɗiyar da mutane suke zuwa suna ƙoƙarin a aura musu, duk wanda zai kashe wannan taguwar, to kashe taguwar shine sadaki. In an kashe ba da buƙatar komi, duk wanda ya kashe ta to wannan shine. Saboda abin da suke gani, taguwar nan tana da girman da yana da wahala ɗan adam ya iya tunkarar ta ya sha. Sai zama me yasa, kamar a ce ga wani maciji ne babba ya shiga rami kuma an kasa hudo shi, a ce wane ne zai shiga ya zaro shi? Kaga a waje ma ai ba lalle ba ne a kwashe lahiya, to barantana ka iske shi rami. Saboda abin da malamai suka tabbatar shine cewa wannan taguwar in ta shigo tana yawo tana kiwo, raƙuman su guduwa suke, ba sa tsayawa sun kiwo wuri ɗaya tare da ita, saboda girman su ya sha bamban da girmanta, halittar su ta sha bamban da ita. Saboda duk wata taguwa da ka gani taguwa ce ta aheta, ita kuma wannan dutse ne aheta. Kaga ai dole sha bamban. To raƙumi ma amala in ya yake suna ya ƙaseta kuma ya fusata, ai ba kowa ke tunkare shi ba. To shine tace duk wanda ya kashe wannan taguwar shine sadakin. Wanda ya kashe wannan taguwar shine sadakin diyarta. Saboda ita lalacewarta tana ganin cewa za ta iya bayar da wannan gudunmuwar da za ta ba addinin su. Kenan ai ya tunane ta. Haka ya faru, tafiya ta yi tafiya, shi ya ce zai iya. Ya zo da mashin shi, ya feke shi, ya yi tsini, ya koda shi, ya koma daga nesa ya jefe ta. Taguwar nan ta faɗi, ɗiyar ta gudu ta koma daidai jikin wannan dutsen, sai dutsen ya tsage, sai ta sake shiga, sai aka yi. Yanzu ita dai wannan taguwar suna gani, ya ce ba na ce maka ku taɓa ta ba, ko ka kuskura ku taɓa. Shi yana ganin ga taguwar ta mutu, shi ya riga ya zama ango. Yana zuwa aka ce ta mutu, ita ce to ai ba ta da alƙawari, aure dai za a baka, amma ka jira sai wani lokaci. Shi yasa Allah yake idin ba fa ashqaha, ya kashe taguwar, ya jawo musu bala'i, kuma auren bai samu ba. Kaga khasira duniya wal akhirah kenan. Zalika huwa al khusran al mubin. To shine Annabi Salih alaihi salam ya ce da su tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, zalika wa'dun ghairu makdhub. Ku zauna a gidajenku tsawon kwanaki guda uku, kowa ya ji daɗin shi. Ƙuddaru ya zo yake magana cewa to ya magana zance auren nan, tace bari dai ana sa lokaci, ana sawa kwana ukun ya zo bala'i ya zo musu duka duka, tsawa ce aka turo mala'ika ɗaya, ba a turo sanda ba, ba a turo wani abu, a tsawa zuciyar kowa ta fashe a cikinsu suka mutu. Asali abin da suke mamaki, ya za a yi a turo musu Mutum guda ɗaya wanda an san wane ne faɗan wane, shi ne zai zo ya ce shi manzo Allah ne, ko mu bi shi. Mun san wayo shi aka aike shi. A iya tunaninsu abin da mutane suke mamaki har a yanzu, akwai masu ganin annabawa ba jinsin Banu Adam ba ne. Ina fatan fahimta. Me yasa suke faɗin haka? Suna ganin in suka ce annabawa jinsin mutane ne, to kamar sun kaskantar da su ne. Ina fatan fahimta. Abinda suka manta cewa fa shi asalin mutum na farko, wanda kakan shi na farko mala'iku aka sa suka mai sujada, kuma kakan mutum na farko annabi ne. Ina fatan fahimta. Annabi Adam annabi ne ko ba annabi ne? Annabi ne. Tirran da Allah ta'ala ya sa mala'iku ya nuna musu abubuwa ya ce ku sanar da ni, an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Wa'annan abubuwa ku gaya mana sunan su in ku masu gaskiya ne. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu san komai ba sai abin da ka sanar da mu. Shi yasa wani lokaci sai kaga an tambayi mutum wani abu sai ya ce Allahu a'lam. Allah shine mafi sani, domin ba abin da Allah bai sani ba. Ina ba zan fahimta. Mala'ikun nan gabaki ɗayan su suka yi bayani akan cewa ba abin da suka sani sai abin da Allah ta'ala ya sanar da su. Da ƙarshe aka ce ma annabi Adam ya sanar da su. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu sai ta mi ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ba na ga muku na san gaibin sama da ƙasa ba? Abinda kuke bayyanawa a hira tsakaninku na sani, abinda kowa ya ɓoye a cikin ku na sani. To a lokacin Allah ya ce wa mala'iku gabaki ɗayansu su faɗi su yi sujada ga annabi Adam, kuma suka yi. Don haka idan ɗan Adam zai iya duba asalin mutum, kakan shi wane ne? Annabin Allah ne. Sannan Allah ta'ala da ya turo annabawa, inda a ce za a turo annabawa cikin mala'iku, sai aka ce kai koyi da mala'ika, kai kuma baka iyawa, baya ci baya sha, kai aka ce baka ci baka sha, ya za a ƙare? Ka lura idan Ramadan ya zo, duka kwana nawa yake? 29 zuwa 30. Idan 29 nan ya cika, to ina tabbatar ma tun bayan magariba za ka rinka jin kira kan kira, kira kan kira, an gan shi ko ba a gan shi ba, an gan shi ko ba a gan shi ba. Duka ko kwana ɗaya ne za a ƙare. Dan Allah kai da kai 29 ɗayan nan sai gagare ka. Amma domin Allah ya nuna ma shi za ka iya. Kuma yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, dare da rana bautar Allah suke ba sa gajiya. Kai kuma daga 12 ta yi sai ka fara gingidi, haka ne ko ba haka ba ne? To sai aka ce kai koyi da shi, ya zai yi? Ba zai yi ba. To annabi Salih alaihi salam, duk yanda annabawa suke lallashin mutane su kira su zo addinin Allah yayi, kuma duk abin da suka nema a kawo musu suka yi a fili mutane suka gani. Kuma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, kai tun annabi yana raye sahabbai sun ga karama. Me bambanci tsakanin mu'jiza da karama? Mu'jiza ita ce abin da Allah yake ba wani abu ne wanda galibin shi yake faruwa ga bayin Allah na gari, shi kuma ba tare da ba karama bace. Amma idan aka ce akwai wannan, to mu'jiza ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani bawan Allah ya zo ya ce ya Rasulullahi, ina son ka roƙa mini Allah, Allah ya mayar mini da gani na, idanuna guda biyu ba sa gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya roƙi Allah. Annabi yana sake hannun shi, wannan bawan Allah yana buɗe idon shi kenan, ido ya buɗe. Gashi yana gani, wane ne an san shi ga jagoran shi ga sanda da yake yawo da ita, amma yanzu gashi yana yawo ba sanda, sannan baya tahiya ana cewa hannunka mai sanda ko kuma hannunka mara sanda. Ya warke ko bai warke ba? Ya warke. A lokacin da annabi yake yin wannan addu'ar, akwai kuma wani shaidani da ya zo, shi kuma ya ce shi ma annabin Allah ne, shine Musailamatul Kazzab. Akwai mutanen da dangin wannan bawan Allah ne suka musulunta a sanadiyar dan uwansu ya fara gani, sun san cewa wanda ya maido ma wani gani a sanadiyar addu'ar nan, lalle shi ya aiko manzon Allah, annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai suka zo suka ce to kai fa an nan samu wata matsala, mutane suna nan sun fara bin wannan mutumin saboda yayi addu'a wani ya warke. Cikin mabiyanmu waɗanda sun yi imani kai manzon Allah ne, akwai mai ido ɗaya, muna so ka yi addu'a ɗayan ya dawo. Kenan ya samu nawa? Biyu. Annabi ɗaya ya warkar, biyu ya warkar. Musailama ya tara jama'a ya ce in dai wannan ne abu ne mai sauƙi. Ya zo shi ma ya addu'a, shi ya shafa, yana shafa huska yana ɗagewa kamar an yi kufir.
In aka kufi da dare me yake biyo ba? Duhu. Wallahi bawan Allah nan idon ma ɗaya mai gani sai ya doki. Sai Musailama ya ce mishi yaya? Ya ce a bana gani. Ba ka gani? Ya ce baya gani. Ya ce wanne baya gani? Ya ce duka. Ya ce ɗan jira kaɗan zai rinka gani. Can aka jima ga majalisi zai tashi baya gani, ya ce Musailama eh, ni abin da nake gani wancan in a bar shi a haka mai domin wancan da yake gani. Kuma wallahi bai dawo ba. Bai dawo ba. Wannan ita ce mu'jiza, ita tare da ita akwai ƙalubale. Wani abin kuma yana faruwa ba tare da kalubalanta ba, kawai abu ne zai faru, Allah ya nuna wa mutane lalle wani manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bulaguro da sahabbai suna tafiya, sai ruwa ya ƙare da suke sha, sai game da wata mata, sai aka tsaida ta, tana ɗauke da salka da raƙumi. Aka ce daga ina ke? Tace daga neman ruwa. Ina za ki? Ƙauye kaza. Ina kika ɗauko ruwa? Tace rabona da ruwa tun jiyawar haka. Tun jiya war haka. Awa nawa kenan? 24. Tun jiyawar haka rabona da ruwa. Annabi ce to shikenan, ku saukar da ita. Aka riƙe mata raƙumin ta sau. Aka ɗauko wannan salkar tata. Tana a'a, annabi ya ce a'a, za a maida miki. Annabi ya ce kowa ya ɗauko cikin guzurin shi. Wani ya ɗauko ciku, wani ya ɗauko dabino, wani ya ɗauko alkama, wani ya ɗauko kaza, cikin guzurin kowa sai da ya ɗauko. Aka zo aka tara mata tarin abinci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hannun shi mai albarka, wannan ya tsata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a sai ya sa a cikin wannan salka. Yana sawa sai ce kowa ya zo rin ɗaukar ruwa. Kowa ya zo, wannan ya zo da salka ta cika ya ja, wannan ya zo da salka ta cika ya ja. Ya ce waɗanda suke da buƙatar wanka suka yi wanka, waɗanda suke buƙatar sha suka sha. Ya ce kowa daga cikin mu sai da ya cika salkar shi, aka maida aka ɗaure. Ana maido mata ta ce an taɓa kuwa? Annabi ya ce an taɓa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake ce mami mu'jiza. Kaga ruwan da aka ɗauka a cikin salkarta ya dawo yanda yake, amma domin annabi ya nuna mata cewa duk wanda ya alheri ya kamata a yi mishi alheri, sai annabi ya tara wannan adadin abincin aka dora aka bata. Tana zuwa ta ce ma danginta, ko dai na gamu da annabin Allah ko kuma na gamu da wanda ya fi kowa tsafi. Saboda ita bata san annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abubuwa da dama su ake kira da suna mu'jiza. Misali na biyu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 5 lokacin da aka zo bayan hijira kenan, an zo ana yin yaƙi a Ahzab ko yaƙin Khandaq, duka yaƙi ɗaya ne mai suna biyu. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya lura annabi sallallahu alaihi wasallam lalle yana jin yunwa. Sai ya shiga ya tambaye matar shi, ya ce mata akwai abinci? Na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana jin yunwa. Bai yi magana ba amma yana jin yunwa. Ta ce akwai alkama kaɗan, garin alkama. Ya ce to cikin dabbobin da namu a ɗauko ɗaya. Ana ɗaukowa sai zo ya ce ya Rasulallah, kusan kunne annabi ya zo gaya mai, saboda dubunnan mutane ne a wurin, abincin kuma ba zai ishi na mutane da yawa ba. Ya ce ya Rasulullahi, a gida za a yi abinci, na haka in an jima zan maka ishara sai mu tafi sai ka ci abinci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to abinda nake so da kai, ka ce kar a kwaba garin da za a yi wannan khubza ko biredi sai na zo. Sannan ita kanta dabbar kar a yanka sai na zo. Aka ci gaba da tona rami, ana tona rami. Can an jima sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kare sai ya yana zuwa ya ce ina garin da za a yi. Gari ne gashi nan a cikin ƙwarya aka kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a a cikin wannan gari, ya ce to ku zuba mai ruwa ku kwaba. Sallallahu alaihi wasallam. Aka kamo dabbar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a aka yanka. Ita ma ya ce a yanka a dafa abinci. Shi dai ya bari aikin mata ne, yanzu za su dafa sun yi kaza, ya fede musu, ya dawo. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam can an jima an gama dafawa, an yi kaza, an tara adadi kaɗan, sai ya zo ce ya rasulullahi ya dawo. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce jama'a, wani ya dafa abinci a gidan shi, mu je mu ci abinci. Ya ce ya rasulullah kaɗan ne fa. Annabi ya ce a za mu tafi. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana zuwa aka kawo akwashi ko mai ya faranti da za a zuba, ana zubawa a zuba miya a kawo ma wa'annan, a huddo a kawo ma wa'annan, a huddo mutum goma goma ake huddo musu tire su ci a sake maidawa. Abinda suke yi ta ce har mutanen nan kowa ya ƙoshi, garin da muka kwaba bai ƙare ba, sannan kuma tukunya gidanmu ba ta sauka ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake ce ma mu'jiza. Wani abun kuma yana faruwa game da salihan bayi na gari waɗanda ba sahabbai ba, wannan shi ake kira da suna karama. Wani abun yana iya faruwa ma kai baka sani ba, wani abun kuma ya faru, amma duk in ka ji mutum yana cewa in kun isa ku yi irin nawa, wali ba haka. Ina fatan fahimta. Wali ba haka. Wani ma in wani abun ya bayyana a gare shi wallahi barin garin yake. Akwai wani bawan Allah, mutanen gari Madina suka fita na roƙon ruwa, suka je suka dawo ba a yi ruwa ba. Mutumin nan baduku ne mai yin takalma, kuma bawa ne. Ashe cikin masallacin Madina akwai wani bawan Allah ya gama kiyamul lailin shi yana cikin masallacin. Bako ne bai da masauki, domin ka'idar kiyamul laili gida ake yin ta. To shi ya zo bako ne ya sauka a masallaci ya gama kiyamul lailin shi. Bawan Allah nan da ya zo sai dudduba cikin masallaci ya tabbatar ba kowa a tsammanin shi. Da ya sallah ya kare sai ya daga hannu ya ce ya Allah, mutanen Madina sun tafi roƙon ruwa baka ba su ba. Ya ce ya Allah, na rantse da girmanka, ya Allah yau sai kayi ruwa. Wannan bawan Allah ya ce ina cikin masallaci, kai waye ke wa Allah haka? Ku duba wannan magana fa, ku ji ibara fa. Allah na rantse da girmanka, wallahi Allah sai kayi ruwa. Bai ce dan matsayina ba, da waye rantse? Da Allah. Kuma ya rantse da mi? Girman Allah. Kuma ya nemi mi? A shayar da bayin Allah. Da ya kare sai ya fita. Yana huta wannan bawan Allah sai ya bi bayan shi ya ce ya zan je ya samu irin wannan nasiha za ba wa Allah haka ya kiyaye. Ya ce ina kallon shi na ga gidan da ya shiga sai na dawo. Wai ashe gidan nan na wani mai sayar da bayi ne. Mutumin nan ba ma ɗa ba ne, bawa ne. Ya ce rubba ash'asa akbar madfu'in bil abwabi law aqsama Allahi la bara. Ash'asa akbara, zaka iya ganin mutum wanda yake ash'asa akbar, babu wani alamar ni'ima tare da shi, ya wahala ya ma ɗauki ƙura, babu sabulin da zai iya wanka, ba komai. Madfu'un bil abwabi, ba ya tsaya ba ne da kazanta da ba ya da abin da ma zai iya wannan. Da zai zo ƙofar gidaje korin shi za a yi, amma law aqsama Allah, da zai iya wa Allah rantsuwa la abarahu, Allah ba zai bari wannan ya faru ba. Bawon Allah nan da aka gidan da ya shiga shikenan ya dawo. Aka yi kiran sallah na farko, mutane suka fara zuwa. Aka yi kiran sallah na biyu, bayan an kare sallah, ana kare sallah kawai hadari ya sauka, ruwa. Allah ne ce kai ga fa ana ruwa fa. Aka yi ruwa sosai. Bayan an kare sai ya tafi wannan gidan, ya sallama. Mutumin ne ya hutu, ya ga alama ba wancan ba ne. Mai gida, muna lafiya lafiya lau. Bayan wannan ina tambaya akwai wani mutum ban da kai? Ya ce a'a, nan da bayi ne muke saida, kuma dukkaninsu sun kare, sai wani bawa guda ɗaya ba ma wanda ya sayi shi ran. Ya ce mu biyun nan ne. A jiya fa ya ce an yi sati a gidan nan ne ba bawa, shi kaɗai ne yana nan yanda ka san kwante, ba wanda ya sayi shi. Ya ce to ina so in shiga gan shi. Yana shiga sai gan shi. Sai ce eh shine wannan. Ya ce za ka sayi shi ne? Ya ce a ba sayin shi zan yi ba, ina da wata magana ne dan yi shi. Ya zo ya ce bawan Allah, dan Allah gaya min me kake wa Allah. Kawai bawan Allah na sai fara karkarwa. Me kake wa Allah? Ka samu irin wannan matsayin a wurin Allah. Kawai sai fara karkarwa. Yana yi Allah ya sujada. Ya Ubangiji, wanda kai na sirranta wa magana ta, sirrin da ne kai ya Allah ya buɗe. Ya Allah ka karɓi zuwa gare ka. Sujada da na shi. Ya rabbi ya rabbi. Kaga in wani ne wanda ba nagari ba, me zai ce? Yanda na ce ai ruwa haka ina yi shaka. Haka wani zai yi cewa ko? Law aqsama ala Allah la amara. Wannan ita kira sunan karama. Ai adam bai yi wa kowa dalili ba. Da aka bayyana ba shi shi ne ƙoƙari ne ba.
Annabawa ga baki ɗayansu suna da karama, wanda an yi bayani kansu, wasu kuma annabawa su Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wani annabi daga cikin annabawa ce Allah ya bashi wata aya, wata alama da take sa mutane su yi imani saboda ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma abin da Allah ya rubuta ya mun imani babba shine wannan wahayi alqur'ani. Wallahi su da dama akan zo a yi gobara a gida ko ne wannan aka zo a cikin Qur'ani. Shi ne Allah ta'ala ya bayani kan Adam, ya bayani kan Samudawa, mu'jizar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ita ce wannan. Sun kashe ta, aka gaya musu cewa wa fi samuda qila lahum tamatta'u hatta Allah ya ce fa ata wa al'amru rabbi ai fa takabbaru, suka yi girman kai game da al'amarin ubangijinsu. Fa akhadhatuhum sa'iqa, Allah ya ce sai tsawa ya kama su, hum yanzuruna, suna kallo ba za ta sauka musu. Fa mastata'u min qiyam, Allah ya ce ba wani wanda ya sai tsaya da kafar shi barantana yi kan shi wa ma kanu muntasibin. Allah ya ce su sai taimaki junansu. Wani na gari wani shi ma wani na gari wani. Bala'i ne kan bala'i, tsawa ke ta faru, kana ganin wani yana da sai ya mutu, kana ganin wani yana tangani ya faɗi shi ma ya mutu. Shi ne Allah ya ce wa hum yanzuruna, suna kallon junansu haka ɗaya bayan ɗaya suka rinka mutuwa. Allah ta'ala ya ce wa qawma Nuhin min qabl.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Allah ta'ala ya ce wa qawma Nuhin min qabl, ay wa ahlakna qawma Nuhin min qabl. Tabbata mun halakar da mutanen Annabi Nuhu min qabl, gabanin Adawa da Samudawa. Annabi Nuhu da mutanen su sun rayu kafin Adawa da Samudawa, Allah ya halakar da su. Innahum, lalle mutanen Annabi Nuhu, kanu qauman fasiqin, sun kasance mutane ne fasikai masu ƙetare iyakar Ubangiji, duk rashin mutunci da za a iya yi sun yi shi. Allah ta'ala ya yi bayani a kansu. A nan aya ne Allah ta'ala ya bayani cewa ya halakar da su saboda fasikanci su. Daga cikin fasikancin su an ɗauki tsawon lokaci ma na shekara dubu ba shekara 50 ana wa'azi. Ya bi su gida-gida, ya yi su a cikin jama'a, ya iske su a taron jama'a, ya yi su ɗaya ba irin wani da'awa da bai ya yi da rana, ya yi da dare, ya yi rana, ya yi da mana. Amma adadin mutanen da suka yi mana su ta ɗari. Ku kaddara ma a ce kowane shekara mutum ɗaya ya musulunta, ai an samu mutum 950 kenan, amma ga baki ɗaya su mutum 200 da suka musulunta. Daga ciki har da matar shi wanda musulunta, har da ɗan cikin shi wanda musulunta, domin Allah ya ba shiriya wanda shi yake bayarwa. Kada tsammani wayo a akwai wanda a gaban shi alqur'ani ya rinka sauka, amma da Allah bai arzuta shi da musulunci bai musulunta. Yanzu kai ba maganar ma'aiki ba, sahabi ma baka gani ba, baka ga tafi ba. Alqur'ani ka zo ka isko, kuma Allah ta'ala ya kaddara ka samu iyayen ka musulmi kai imani, kyauta ce daga Allah, kai wa Allah godiya. Mutane Annabi Nuhu, Allah ta'ala ya ce innahum kanu qauman fasiqin, mutane fasikai, an yi musu wa'azi. Allah ta'ala ya ce Annabi Nuhu ya ce summa inni da'awtuhum jihara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum. Ya bi su gida gida, ya bi a ɓoye, ya yi a bayyane, ya yi a cikin jama'a, ba irin abin da bai ba. Amma daga ƙarshe a iya tunanin shi har yanzu da sauran. Allah ta ya ce iya ila Nuhi annahu lan yu'mina min qawmika illa man aka mai wahayi cewa ba wanda zai ƙara imani, waɗannan da ka samu su kaɗai. To a ƙa'ida kuma duk abin da baya faruwa da ruwa su. To shi yasa sai yi musu makararriyar addu'a irin ta ƙa'idanci, wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min kafirina, saboda innaka in tazar, ya Allah ne kar a bar su, ba wai ina fushi da su ba ne, ban ji daɗin ba su imani ba, amma matsala za ta samu, innaka in tazar, in ka bar su ibadaka za su fitar da bayan da suke imani. Wala yalidu illa fajiran kafara, tunda an ci ba wanda zai ƙara ibada kenan, ba abu da za su haifa sai fajir kuma kafir. Duk da awon amma yana neman gafarar Ubangiji. Rabbi ighfirli wa liwalidayya Wa liman dakhala bayti wa lil mu'minina wal mu'minati wa la tazidu zalimin illa tabara. Ƴaƴan shi, ɗan shi bai musulunta ba, matar shi ba musulunta ba, amma iyayen shi sun musulunta. Galiban dai ai da matarka da ɗiyanka kana da cewa ka so iyaye kuma sai dai shawara ko neman me yake suna lallashi ko na, amma waɗanda bai da iko akan su ne iyaye, su kuma Allah ya sa su musulunta, amma wanda yake da iko akan su musulunta ba. Yace rabbi gifir. Shi yasa duk yadda kake ganin kai ne bautar Ubangiji, ka yi wa istighfari, domin in aka lissafa abin da Allah ya maka ni'ima, aka lissafa bautar ka, har yanzu kai ne kasawa ne, bautar ka bata kai ni'ima da Allah. To shi ana Allah ta'ala ya ce wa qaumun min qabl innahum kanu qauman fasiqin. Sai Allah ya ce was samaa banaynaha bi aidi. Allah ya ce was samaa, sama, banaynaha, Allah ya ce mun halicci sammai bi aidi, ai kuwwatina, da ƙarfin ji Allah. Wa inna la muslimuna, kuma lalle mu ne masu yalwata, mu muka yalwata sama iya ganin dan adam, saman na Allah ne yalwata. Malamai suka ce kalmar wa inna la muslimun ta shafi komai da komai, ba wai sama kaɗai ba. Duk wanda kaga Allah ya yalwata wa arziki, Allah ne shi ke yalwatawa. Duk wanda kaga Allah ya yalwata wa ilimi, Allah ne. Duk wanda kaga Allah ya yalwata masa kaya, Allah ne. Wanda kaga ya bashi mulki, Allah ne. Allah shi ne wa inna la muslimun. In kaga abu ya yalwata, Allah ne ya yalwata shi, wanda ko Allah ya yalwata sai ta kai. Shi Allah ya ce was samaa banaynaha bi aydin wa inna la muslimun. Wal arda farashnaha, Allah ya ce ta kuma kasa farashnaha, mu muka shimfiɗa ta. Allah ya ce fa ni'mal mahidun, ma da lama da masu shimfiɗa su ne mu ji Allah. Allah shi yayi sama yayi kasa, asalin su hadisi. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan. Allah ya ce fa fataqnahum wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Allah ya ce sama da kasa da hadisi. Allah ya ce fataqnahum, sai muka raba su, sama ta koma inda take, kasa ta tsaya inda take, amma asalinta da ta tsaya inda take tana nan ne a dunkule. Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha. Bayan haka sai Allah ta'ala ya shimfiɗa ƙasa ta zaman to yadda akhraja minha ma'aha wa mar'aha, sai wal jibala arsaha mata'an lakum wa li. Allah ya fitar da tsirrai, ya kawo duwatsu ya kafa, saboda an tafi da dan kada ƙasa ta dinga Musa. Duk wannan aikin Allah ne, shi sai Allah ya ce bari bari ma da masu yin shugaba. Duk wani wanda zai shimfiɗa ta wani abu, in iska ta zo ko wani abu yana da buƙatar ya kwashe, in ba haka iska ta wani shi banda shimfiɗa Allah ya ce kasa. Kai gini akan ta ba ta motsawa, kai ne za ka duk wata rayuwa da ɗan adam zai yi, in gida ne zai yi, in kamfani ne zai yi, in ma ne zai yi, kirkire da a wannan shimfiɗa ce ta Allah. Allah ya ce bari mana ma wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Yace kuma komai Allah ya ce mun halicce shi don ku. Allah ya ce da Allah kun tazakkaru da mun yi haka ne da fatan ku. Ya ke da fatan ku. Duk abin da ka gani a duniya akwai kishiyar shi banda in ka ga duhu akwai haske, in ka ga sama akwai kasa, in ka ga alheri akwai sharri, in ka ga wuta akwai ruwa, in ka ga rani akwai damana, in ka ga sanyi akwai zafi, idan ka ga namiji akwai mace. Amma Allah ta'ala shi ne baya wani. Allah ya ce da Allah kun tazakkaru da dan ku aka kusa cewa Allah shi kadai kuma shi kadai ya kamata. Komai da kasani yana da kishiya wannan. Komai yana da kishiya. Idan kana rayuwa a duniya ne akwai lahira. Duk wani abu da ɗan adam zai samu, samu ne, wani ya samu, wani ya rasa. A gidan suwa ne ana murna, a gidan suwa ne ana makoki. Ranar da kake da lafiya, wata rana wani da kwanci bai da lafiya. Amma wane ne shi kadai baya da kishiya, baya da wanda za a ce ga irin shi, shi ne Allah. Shi yasa duk wanda za ka bautawa, ka tsaya ka kalla kawai, wai na shi kada. Allah ya ce amma man yakhluqu la yakhluqu. Yanzu wanda yake yin halitta zai zama daidai da wanda baya halitta? Idan wani duk wani abu da zaka yi za a ce a babba ne, mai daraja ne, mai daraja ce ƙwarai, waye shi? Allah. To mun ce wani da daraja ka abota ba abota mai wanda ya halicce shi ba shi da shi. Shi ne Allah ta'ala ya ce mu kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Sai Allah ta'ala ya ce fafiru ila Allah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني منه نذير مبين.
Allah ta'ala ya ce fa firru ila Allah, ku gudu zuwa wurin Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Lalle ni ɗin nan mai gargaɗi ne zuwa gare ku, sannan kuma mai bayyana gargaɗi. Ina gargaɗa ku gami da cewa ku gudu ku koma zuwa wurin Allah. Kuma ku nemi mafaka a wurin Allah daga sharrin duniya da lahira. Ku nemi mafaka a wurin Allah domin samun gidan aljanna wanda faɗin ta kawai banda tsawon faɗin sammai da ƙasai. Yaya ake guduwa zuwa wurin Allah? Sai Allah ya ce wala taj'alu ma Allah ilahan akhar. Kada ku sanya wa Allah wani abu bauta daban, kuna bauta wa Allah kuna tare kuna bauta mishi. Bi ma'ana at-taqarrubu ila Allah ku je ne kusanci zuwa ga Allah ta hanyar kaɗai ta Allah da bauta. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Lalle ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku daga wurin Allah ta'ala, bi ma'ana ina da gargaɗi kada ku yi wa Allah shirka. Ku kaɗai ta Allah da bauta, duk abin da aka ce bauta ne to Allah ne za ku yi. In ka tashi roƙo ka roƙi Allah, in ka tashi neman agaji nemi na Allah. Shi yasa da ya ce ma Abdullahi da Abbas, za sa Allah fas'alillah wa idza sa'alta fasta'in billah. A wata riwaya wa idza sta'anta, in ka tashi neman kariya ka nema a wurin Allah. Saboda ni ba wani wanda ke sai taimaka ba yake taimako Allah. Duk wanda zai kare ka bai kai kariya Allah ba. Duk wanda zai taimake ka bai kai taimakon Allah ba. Allah ta'ala shi ne yake kare ka lokacin da kai barci, ya turo maka mala'iku su zo su kula da kai har sai lokacin da ka tashi. Ran nan naka in kai barci Allah ta'ala ya amsa, in za ka tashi mai yuma. Duk wannan da ya nuna ma kullum yau ko insha kullum Allah ya ce shi. Kowa daga cikin mu nan yanzu na kare tafsiri, wani da awa 1 ya yi, wani da awa 2 ya yi, gabaki ɗaya rayukan mu za su koma zuwa gurin Allah. Lokacin da ka sanya rebe ka za ka raka 3:30, kafin 3:30 sai Allah bai yi ba lokacin tashi yana cikin. Kai tsammani ranka yana da Allah ce Allah ya tawaffa al-anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu ukhra. Lokacin da ɗan adam yake barci, Allah ta'ala sai ya amshi ran na kowa, duk wani wanda ba kwanan shi ya kare da wanda kwanan bai kare bare yana wurin Allah. Ma yumsiku allati qada 'alayha al-maut, wanda Allah ya kaddara ran nan zai rasu, idan aka ce a falka lokacin falka ya yi sai musu falka shi zan Allah ya yi. Wanda kuma za su fara tashi ba wa yumsiku ukhra ila ajalin musamma, sauran kuma sai ya take su, su ma ba har abada ba, ila ajalin musamma zuwa wani lokacin sannan shi da ajalin su. Kaga wanda yake nuna ma kai dan adam ka tsaya ka nemi cewa duk halin da kake ciki ka bi Allah kawai shi ne maka lafiya. Allah yana kula da komai na. In ka kwanta yanzu ka kira ka gani kana baki, wani abu zai zo zai shiga baki ko zai shiga kunnen ko wani abu ka kaɗe shi. In kana barci kana gani ba ka gani, amma wa yake kula da kiyashi ya hana ya shiga hancin kai ya ƙwaƙwalwa? Allah ne ce wa yusiru alaikum hafaza. Allah yake aiko muku masu gadi su ne mala'iku. Lokacin da aka yi barci akwai mala'ikan da yake gadi da yake kula ma da wannan abubuwa. Daga hancin ka ana iya zuwa kwakwalwarka, daga bakin ka ana iya zuwa kwakwalwarka, amma me ya hana ƙwari ya shiga ya je can ba ka ganin shi barin da ka kore? Allah ne kiyaye. Duk wani aikin Allah. Shi sa Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, da za ku ƙoƙarin kididdige ni'imomin Allah ba ku sai saka.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ce zalika haka al'amari ma akan ladina min qablihim min rasulin, mutanen da suka gabace ka, mutanen da suka gabace mutanen Makka, ba wani manzo da ya zo musu illa ba su sahirin aw majnun, ba ce sai da suka kai musu sahir kai matsafi aw majnun ko kuma kai mahaukaci. Wasu malamai suka ce aw bi ma'ana wa, bi ma'ana anta sahir wa majnun, kai matsafi ne sannan kuma mahaukaci. Ba wani annabi ka zuwa sababin Allah ne ba ake gaya ma haka. Shi yasa malamai su ce dan kana da wani matsayi da Allah ta'ala ya ba, kar kai mamaki da an samu wani kaskantacce zai ci mutuncin ka, kar kai mamaki. Babu mai daraja irin annabawa sai da aka samu wasu ci mutuncin su. Cin mutuncin mai daraja baya rage darajar mai Daraja sai dai mai kaskantacce ya ƙara masa. Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin. Haka muka sanya wa kowane annabi maki daga cikin min al-mujrimin, daga cikin masu laifi. Kuma ko a yanzu yau aka zo aka tambayi cewa mashaya ƙwaya ko ɓarayi, in gwamnati ce muna so za mu sake tsarin ƙasa, su wane ne za a rushe a ce babu su ba, ku ba ku ga amfanin su ba, za su ga 'yan sanda. Haka ne kuma haka ne? Saboda su suke kama su, su suke kama su, su suke hana su kaza. Inda mutum zai tsaya ya lura, wanda aka ce kar ya sha ƙwaya, taimakon shi a kai, saboda an ce kar ya ce. A madadin ka yi adawa da wanda zai hana ka wannan, to haka su ma annabawa su suka ce kar a bauta wa gunki, saboda wallahi duk wanda ya bauta wa gunki kan shi ya ma hakkin shi da wuta. Haka ne kuma haka ne? To shi yasa Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasul illa qalu. Annabawan nan ba wai mutane na gari ba ne da Allah ya halittu gaba ki ɗaya zaba Allah. Allah ya ce Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah ne yake zaba cikin mutane, cikin annabi mala'iku ma sai ya zaɓi wani ce aikin kaza, wani aikin kaza, mala'ika Jibril aikin ka zuwa da wahayi, wahayi shi ke gyara ruhi, ruhi kuma shi ne babban abu a cikin ɗan adam. Mala'ika Mika'il ga aikin ka, Malik ka kula da mutane, Ridwan ka kula da aljanna. Allah ya zaba ya ba su aiki. Allah ya ce wa minan nas, haka cikin mutane Allah yake zaba. Annabi Adam kai ne farko, duk sauran zuriyar ka ce. Annabi Muhammad kai ne na ƙarshe, amma ka kowa. Wannan duk zaɓin Allah ne. Amma dubi matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke, mala'ika Jibril fa, duk mala'ika suna yin biyayya. Allah ya ce muta'i samma, duk mala'iku yawan su ba wanda ya san yawan su sai Allah, amma duk suna mashi biyayya. Amma duk wannan matsayin nashi Annabi Muhammad ya gaba shi. Amma wannan bai hana aka samu suna lalatu ba, suka zagi annabi kai, akwai wanda suka jefe suka fasa mai kai har sai da jini ya rinka zuba, sai da ya cika takalmin shi. Amma da an nuna ma farin jaka babba da Abdullahi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya sa akan abin da aka yi wa annabi. Ya turo mala'ika Jibril da mala'ikan da yake kula da duwatsun duniya gaba ɗaya, saboda Allah ya sa. Mala'ika Jibril ya zo cewa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan mala'ika da kake gani ka zo da shi, shi yake kula da duwatsu gaba ɗaya. Mutanen Ta'if sun ma rashin mutunci, sun je sun haɗa ka da wawayensu, sun jefe ka, Allah ya yi abin da aka yi ba. Allah ya turo ka umarci wannan mala'ika duk abin da aka ce a yi. Babu gari ne wanda ke tsakanin duwatsu a wancan lokaci, dutse ne da dutse, garin yana tsakiya. Abin da ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ba da izini a masa haka. Akwai labari?
Babu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam jini yana zuba, amma sai ya ce mala'ika da inni arju min Allah, ina fata daga wurin Allah, ay yukhrija min aslabi, wa Allah ya fitar daga tsawon su qauman yaquluna la ilaha illallah wa la yushrikuna. Ina fatan Allah ya fitar daga tsawon su waɗanda za su riƙa cewa la ilaha illallah, ba su yi wa Allah shirka. A yanzu magana da nake shekara 1447 ko muke ciki a hijira, idan ka je ba magana bautar gunki ba, coci ma babu. Kowa musu akwai yayi yana da wahala. Shi ne Allah ta'ala ya ce kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bihi. Wai wasiya suka yi junansu. Mutanen annabi Nuhu sun ce mai sahirun aw majnun, mutanen annabi Adawa sun ce wa annabi Nuhu sahirun aw majnun, Samudawa haka, mutanen annabi Isa haka, mutanen Annabi Musa haka. To shi Allah ya ce atawasaw bihi, wai wasiya suka yi wa junansu, suka gaya wa annabawan Allah haka. Dukkanin su sai suka gaya musu haka. Allah ya ce ban su wasiya kuma qawmun tagu, su mutane ne wanda suke ƙetare iyaka. Dukkanin su lalatattun ne, shi fa abin su gaba ɗaya. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa tawalla, ka kawar da kanka game da su, bari jin wani bakakin magana su, ƙyale su. Ba ma Allah ta'ala ya ce fa ma anta bi malu, kai ba abu zargi ba ya Allah. Inda baka isar da sako ba sai a zarge ka, amma ka isar da sako. Dan me yasa ba su bi ka ba? Wannan Allah ba ya tambaye ka. Aikin ka shine ka isar. Shi ne ta waye Allah shi. Shi ne Allah ta'ala yake fata wannan abin ba ma hatta bi mai. Wannan a zahiri shi na mu ƙyale su, bi ma'ana ka daina wa'azi ba sai ka kira ba, sai ka ce a'a, Wa zakkir, ka ci gaba da wa'azi. Saboda fa inna dhikra tanfa'u, wa'azi yana amfani masu imani. In kai wa'azi, masu imani da suka yi imani da kai, wa'azin zai amfani su. Wasu waɗanda ba su yi imani ba a samu wasu su, amma waɗanda da gangan suka ƙi su bi ka, da fita wallah ƙyale su. Haka za a zo kiyama, akwai annabin da mutum da ya zo duk mutanen gari da sai shi kai. Domin Allah ta'ala ya tambayi wannan annabi kaji wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, sai ce waɗanda muka aika musu manzanni za mu tambaye su, su ma manzanni za mu tambaye su, sun isa. Za a tambayi mutane sun zo, Allah ta'ala ya shaida ya gobe kiyama. Za mu tashi a aya ta 55 idan Allah ta'ala ya sa ci gaba mu da mutane, Allah ta'ala ba mu lada da kuskure, Allah mu saki ya.
Allah bara lada.
Kafin amsa tambayoyi, akwai wasu bayan Allah da suke da aiki wanda ake gayyatar masu jini a jika, musamman ma matasa, domin bayan da jini da za a yi gobe ƙarfe 8 a wajen da kaza. Taimakon mara lafiya, sawa a magani ko da jini, abu ne mai falala domin ka taimaki bukaci. Taimakon kowa yana da lada, amma musamman lokacin da yake da buƙata. Shi yasa aka ce abincin da zaka ba mai azumi ladan shi yana da yawa. In ka duba baya da yawa, amma ba ake dubawa, ai mai azumi ba wanda yake da buƙata saboda abincin da zai yi da baki. To mara lafiya da yake buƙata ciki ba abin da yake buƙata a duniya sama da samu lafiya. Lafiya da kuma tana da alaƙa da wannan jini da ba wanda su ba da iya wanda zai kawo su taimaka Allah ta ba da ba mu da yawa. Ya halatta mace ta daura sarka a kafanta domin ado, kamar yadda ‘yan mata wannan zamanin su yi. Yanzu da ta yi zubi ko ce ta rabu. Idan mata aure ce ta darma a gidanta da mijinta ya gani ba da, amma yadda ‘yan matan yanzu suke yi, su daura su fito domin su nuna ba wasu, wannan kuma haramun, sawa'an macen aure ce wanda ba ta aure. Yana da kyau mu kiyaye. Akwai masu yi a sai na nuna adona tukun wani zai ce na su. Ka gama bincike kuma na haƙuri yayi na mata zan buga wani misali domin a fahimta. Duk wanda yake sai da kankana zai nemi wanda ta fi kowane ja, sai ya yanka, sai fito da ita dan ya nuna maka waɗanda suke koyi su ma haka su. Amma duk wanda ya ci wannan buɗaɗɗen ba ruwan shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne ba.
Ya biya kuɗi. Idan ya zo wace wannan ita ta ja shi, amma ya zo wace ita zai duka, wacce zai doka zai ja shi ke. Mene ne hukunci a wannan mutum idan mutum ya arwala ya taɓa jikin matar da ba ta shi? Idan babu wani abu da ya daga jikin shi, likita yana iya arwala misali, a kawo mara lafiya wanda ba matar shi ba har shi, kuma ya mata magani. Taɓa jikin da likita zai yi ne ya mata magani, wannan ba ma laifi ba ne a shari'a ba na ra'ayi wannan. Ina ba za mu yi to ya zama ko da ba likita ba ne, in dai babu wani abu da ya fita a jikin shi, kuma ko da matar shi ya ƙarin bayani ya yi arwala sai wani abu ya fita a jiki saboda ya taɓa jikin mace a wannan shawar da ya dole sai ya saki. Ina ba za mu yi. Wallahi.
Ƙara basira.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya rasu ana bin shi bashi, kabarin shi ba zai sanyi ba sai an biya mishi bashi ko kuma wanda ya bin shi bashi ya yayi. Hadisi ne da cikin Imam sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba kwanciyar kabari, kabari ne ba zai sanyi ba. Shi yasa wasu suke fasara da kalmar kwanciyar kabari. Wallahu.
Ai addu'a da Hausa a cikin sujada.
Ya halatta ai addu'a da Hausa a cikin sujada idan sallar nafila ce. Amma abin da aka so shine kai yaren Alqur'ani, shine larabci. Sannan idan mutum yana so idan saboda sujada lokaci ne da Allah ta'ala ya wannan, akwai hanyoyi da dama, ko tsakanin kiran sallah da wani. Akwai malaman da suke ganin cewa ko da ko da yayi za ka iya yi ko da a cikin sujada ne saboda Allah ta'ala ya wannan. Amma da Ismail sallallahu alaihi wasallam da ya ce ba wani sahabi wannan sallar bai halatta a cikin da magana kowa a cikin ta. Da wannan malaman suka ce wani yare da za ka yi shi wanda ba larabci ba, to yana shiga cikin maganar mutane. Ina ba za mu yi.
Haka idan mutum yana tunanin wannan matsayi ne, ka dubi addu'a guda ɗaya wanda ta haɗa ma duk komai, ita ce Allahumma rabbana. Ai aya a cikin Alqur'ani wannan ne cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To shi ba a san a karanta Qur'ani a cikin sujada ko cikin ruku'u. To annabi yana so wannan addu'a saboda ta haɗa komai, sai ya karanta ta da sigar Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wani sai ce a'a, wata buƙata ce gare ni ta musamman, sai mu ce maka a nan duniya ya ce sai mu ce tashi. Ka karanta rabbana atina, ja kai ya Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa a gidan duniya, ka ba mu kyakkyawan makoma a gobe kiyama, ka kare mu daga wuta. Ko da addu'a da take wannan. Amma wani yana ganin shi sai yayi ya kai tafasiri, ya yi kayan komai da komai, ya Allah gida zuwa kaza kusa da ni kaza. Komai za ka roƙa. Haka wani zai zauna ya aure tsawon shekaru bai samu aiwa bai ce Allah ba gida kowane iri. Wani ce Allah ba dukiya kowane iri, tana iya yi. Ya Allah ba da mulki kowane iri, yana iya yi. Duk abin da za ka roƙa ce ya Allah ba ni abu kaza mai albarka. Ba ni mai albarka, Allah ya sani. Wallahu.
Assalamu
Sai wallahi.
Wata ce take tambaya cewa tsohon mijinta sun taɓa zina da shi bayan sun rabu, yanzu a mai da auren babu laifi?
Wannan take magana a kai su mijinta wai sun taɓa yin alfasha da shi ita. Ibada bayan sun rabu kuma yanzu ana so za a mai da auren. Akwai magana ko ba? Dole sai an tabbatar ba ta da juna biyu. In ba ta da juna biyu za ka zo mai da auren. Sai a sake ɗaura aure. To ne abin da yake nuna wa ɗayan biyu. Sun rabu ta ƙare gida bai maido ta ba. Kuma wannan bannan ta abu tsakanin su. Ɗaya kenan. Ko kuma a'a ya sake ta saki na uku, ai ba magana dawa dama ba ta fi kiyar da gida. Sannan kuma yanzu wani abin ya faru. Yanzu a wannan faruwar wannan abu baya ba shi damar su sake dawowa in saki na uku ne sai ta aure wani. Kuma auren wani da dole aure na shari'a, aure na hakika. Ba irin wasa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci al-muhallil wal muhallal. Allah ya tsine wanda ya aure dan ya halitta wa da wanda ya halatta wani da wanda aka halitta ma da shi. Bi ma'ana su haɗa baki. Irin wanda ya taɓa faruwa. Wani zo ke magana mutane ba su da amana. Me ya faru? Matar shi ya saki ɗaya, ya sake ta sau biyu, ya sake ta na uku. Yanzu da ƙarshe wai sai aka haɗa baki da shi da abokin shi, aka ba shi kuɗi akan ya auri matar. Bayan sati ɗaya ya sako ta. Shi kuma ya aure ta, kuma bayan sati ɗayan ba a yi saki. Shi yanzu bai isa ya gaya ma mutane ba kuɗi shi ne komai da kuɗi kuma an auri matar shi. Sai dai ya riƙa magana cewa Allah shi ne wanda ya ci mai ci a kaga asali ne ya kamata shi ne bin Allah magani. Ka sake ta su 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 nemi wata. In Allah ya kaddari za ku sake dawo sai ka sake dawo. Allah ta'ala da kace ce in zanna an yi ma Allah. Suna sake dawowa bayan dawo in suna kyautata cewa za su iya kiyaye dokokin Allah. Amma in ka san gidan ce ne to ko za a aure da ku dawo a rinka zuwa ana dawowa bai yi ba. Ba ta nemi daidai. Allah. Da haka in har ya tabbata cewa ba ta da juna biyu to ana iya yin wannan tsakanin sai akwai na ƙarshe.
Wani ne malam ya ce mene maganar Allah da manzansa akan waɗansu da suka kasance ahli sunna ne na kirki amma sun kasance suna cin naman mutane suna gulma kenan.
Menene hukuncin yi da mutane? Sawa mutum ne ya ce maka shi ahli sunna ko kuma bai ce ahli sunna ba, yi da mutane haramun ne ko musulmi ne ya shi ko da ba musulmi. Ina fata ku yana da kyau mutane su kiyaye saboda giba tana da haɗarin gaske. Allah ta'ala ce ayyuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakaritum wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwan shi ya a ce ga wani nan ya yi accident ya rasu, ko kuma a'a wani ya rasu gashi nan ya yi rashin lafiya, ana magana za a mai wanka sai ka zo ka ce to ina so a bani ɓangare kaza a ɗanyen akwai wanda zai ci. Fakaritum, Allah ya ce kuna kyama haka, to yadda kuke kyamar ku ci naman ɗan uwan ku ya rasu, ku kyamaci shi da mutum. Wannan ce tambayar shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya a cikin Allah ba su lafiya wanda suka gama su Allah ya yafe musu. Idan rasu mutu zo sa cika imani da Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da mara albarka.
A wannan ƙasa ta mu ƙasashen musulmi baki ɗaya, ba su da alheri ya Allah ka biya mana dukkan shari'a, Allah ka kare mu kamar yadda ka kara mana. Ya Allah ka yafe mana zunuban mu, kara mu ya aljanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.